Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kewaye, ina muku fatan alheri tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Barka da daren yau. Ina zawarawa, ina 'yan mata, ina matan auren, kuma ba a barku a baya ba. Ina muku fatan alheri. Mace in kina so ki ga namiji baya walakanta ki, in kina gyara jiki, kina tsuma jikinki, sai ki ga suna rububi a tattare da ki. Kwaɗayi, ku rage kwaɗayi a tattare da ku. Kwaɗayi shi yake janyo muku ga halaka. Sai ki ga namiji iya rena ki, amma in kika dogara da kanki, baki damu da abinsa ba, sai ki ga an zauna lafiya. Da zaran kika damu da abin namiji, to wallahi sai ya taka ki. Ƙarshen sa sai ki ga iya nema ya cutar da rayuwanki a tare da ki. Da zaran in kina da shi, ki yi ƙoƙari ki ga kin mallake, kin kare mutuncin kanki. Amma in kika ce za ki dogara da namiji, gaskiyar lamari kai ba a magana, ba sai na ce miki komai ba a tare da ki. Dan Allah dan Annabi ku dinga kiyayewa. Ba wai na ce ku daina fira da samarin ku ba. Wallahi tallahi samarin yanzu duk iskanci ne a tare da su. Ba dan Allah suke neman aure ba, kuma ba dan Allah suke soyayya ba. Amma in ki ma kangararriya ce, sai ki biye musu su cutar da rayuwarki. Namiji ko ya gama yawon barikancinsa, ya gama abubuwan da yake, in dai iya da abin yi, iya da kuɗi, zai samu matan da take son shi da zamantakewar rayuwar aure. Amma kuma ke fa, za a ce tsohuwar kilaki, me za ka yi da ita? Ko iyayen shi ko ƴan uwansa ba za su bari su aure ki ba saboda kasancewa ta farko. Dan Allah dan Annabi ku kare mutuncinku da mutuncin da Allah ya muku a tare da ku. Dan Allah dan Annabi, saboda ina baƙin ciki, ina takaici na ga namiji iya walakanta mace. Saboda ya ga mace kyakkyawa mai nagarta, namiji ga wanda yake son su tsakani da Allah, amma fa ba shi ta shi suke ba, sai ɗan iska, ɗan banza wanda bai san matan muhimmancin kansa ba, ba wani aikin kirki yake da shi ba a tare da ku. Dan Allah dan Annabi mata, ina muku gargaɗi a tare da ku, kare mutuncin ku. Dan Allah dan Annabi, ina muku fatan alheri. Ku saurare ni a jawabi na gaba. Ku garziyo, ku garziyo, ku dinga sauraron jawabi na a tare da ku. Ina muku fatan alheri a tare da ku. Barka da daren yau, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.